Lokaci ya yi da Iran za su harba makamin nukiliya. Akwai abin da zai faru kwanan nan. Secretary of War na US Pete Hegseth zai kai ziyara ƙasan Isra'ila a yau, ya cancel, ya ce ba zai kai ziyara ba, ya fasa kai ziyara ƙasar Iran. Hakan yana nuni cewa akwai abin da zai faru a cikin wannan satin. An tambayi shugaba Trump cewa kana ganin tattaunawa da ƙasar Iran ya zo ƙarshe? Ya ce eh, ya zo ƙarshe a ganinsa, saboda ya kira ƙasar Iran as a scum, kako and liars. Ya ce tattaunawa da su yana da matuƙan wahala. Ya ce negotiator teams nashi, wato wanda suke tattaunawa daga ɓangarensa ƙasar America, irin su Steven Witkoff, Jared Kushner, JD Vance, sun zo sun same shi, sun ce tattaunawa da ƙasar Iran yana ba da wahala matuƙa, kuma abu ne mai wahala sosai, abu ne wanda zai zo zai wahalan yiwuwa, don haka tattaunawa da su ɓata lokaci ne, gara a daina shi. So shi ya ce yana ganin kamar tattaunawa da tsakanin shi da ƙasar Iran ya zo ƙarshe. To yanzu ana maganar gwabza yaƙi ne. Lokaci ya yi da ƙasar Iran za su harba makamin nukiliya saboda su nuna wa duniya cewa suna da makamin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, kwana 3 da ya wuce, Dmitry Medvedev, that is tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya zo ta'aziyyan Ayatollah Ali Khamenei, inda ya yi wani magana ya ce ƙasan Iran suna da makamin da ya fi nuclear weapons, ya ce thermonuclear. Ya kira Strait of Hormuz a matsayin tsare jiragen da suke yi a matsayin makamin da suke da shi wanda ya fi makamin nuclear, har ya kira shi thermonuclear. Ya ce wannan Strait of Hormuz abin da mallakan ƙasan Iran ne, kuma shi makami ne gare su wanda ya fi nuclear. Wannan gaskiya ne, global energy yake wucewa ta nan, 50% na global energy yana wucewa nan. Na gaya muku, na ce muku America ta ɗan tsagaita wuta ne ba don komai ba, saboda tana sabon shiri ƙera makami. Akwai makamin bombs da America take making, yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a yi bombs, saboda bombs nasu yana da tsada, sai an ɗauki wata 2 zuwa 3 kafin a yi shi. Da kuma makamin da ya zamana cewa a yaƙin da aka yi na kwana 39, America sun rasa coastal radar nasu, America sun rasa terminal high altitude air defense system nasu by 40%, coastal radar nasu by 40%, bomb nasu ya ragu. To suna so su ƙara yin sabbi. To sabbi yana ɗaukan su wata 2 zuwa 3. To shi yasa suke tattaunawa da ƙasar a Iran. Wurin tattaunawa sai su ja lokaci, suna ƙera makami sai su yi sabon shiri, kamar yadda JD Vance ya kira shi is a calculated attempt, ya ce wani sabon shiri suke yi. Kamar yadda na gaya muku cewa lokaci ya yi da ƙasar Iran za ta nuna wa duniya cewa tana da makamin nukiliya, because wannan shirin da America suke yi ba ƙaramin shiri ba ne. Mu gaya wa junanmu gaskiya, suna shiri ne tsakaninsu da ƙawayensu Isra'ila. Isra'ila tana shiri, America tana shiri, NATO ma tana shiri. So yaƙin da Iran za ta ƙara yi da ƙasan America yaƙi ne na wanda ya ƙunshi America, Isra'ila da kuma NATO. If possible, GCC countries ma irin su United Arab Emirates za su shiga wannan yaƙin da za a ƙara yi karo na biyu. So Iran idan tana da makamin nukiliya ya kamata ta harba, ta harba. Kamar Donald Trump an hira da shi inda ya ce fa mutane ne masu hatsari. Ya ce idan suna da makamin nukiliya za su harba shi. Ya ce saboda za su iya using ɗin nuclear weapon, za su iya harba saboda mutane ne masu hatsari. Wato abin da Donald Trump yake nufi shine ya tsorata da ƙasan Iran, saboda mutane ne da are specialist a tattaunawa. Ba a taɓa yin tattaunawa da su an yi nasara a kansu ba. Sun iya tattaunawa, ba za ka iya winning ɗinsu ba. Mutane ne masu hangen nisa, mutane ne masu tarihi, sannan kuma mutane ne wanda suka iya tattaunawa. Idan kana tattaunawa da su za su yi nasara a kanka saboda sun iya tattaunawa. Shi yasa JD Vance, Steven Witkoff da kuma Jared Kushner sun yi yadda za su yi defeating ɗin ƙasan Iran a wurin tattaunawa, amma ina, abin ya ƙi cira. Yanda Iran suke tattaunawa, sun yi shiri, sai sun shirya tattaunawa kafin su zo. Shi yasa tattaunawa da su zai ba da wahala, ba za a iya nasara a kansu ba. So yanzu muna jiran mu ga cewa me zai kasance a kwanakin nan, because muna tunanin cewa komai zai iya faruwa. Wani shirin da America take shine za ta fara gwabza yaƙi da ƙasar Iran. To me za ku ce a comment section? Sai na ji ku a comment section insha Allah.